Ga mutane tsaye gaban Ubangiji, babu wanda yake sanye da riga, ba wanda yake sanye da wando, ba wanda yake sanye da takalma, ba mai hula, mutane ana tsaye tsirara. Jira fa muke yi, me Allah yake nufi da mu? Alhalin kasancewar kowane ɗan adam yana cikin tashin hankalin da ba addini ya sha musu kai ba.
Ga mata a yau
Idan an zo aure ba su bincikawa shin mushriki ne ko Ahlus sunna ne na gari, kawai abin da ake dubi kuɗi. Bugu da ƙari a wata ayar cikin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Asabar, 8 ga watan Safar, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 26 ga watan Septemba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2020. A yau shine zama na farko, karatu na farko da za mu fara a cikin sabon littafin da za mu fara karatun shi a wannan masallacin na Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Kokorot a babban birnin Sokoto. Littafin da za mu fara karatu, kamar yadda kowannenmu ya sani, shine Sunan Ibn Majah, wanda an samu jama'a na alkhairi sun sai kwafi-kwafi na wannan littafin, wasu sun ba da kuɗi an so kwafis na wannan littafin an raba ma da yawa daga cikin mutane. Sai dai har yau fiye da rabin taron da ke wannan masallacin ba su mallaki wannan littafin ba, amma su masu jira da yadda Allah ana na ana ci gaba da samun taimako wanda za a saya a ba mutane, wanda yake da hali kuma ya yi ƙoƙari ya saye, sai ya saye ya yi kyauta ga mahaifin shi ko mahaifiyar shi, ko da shi zai karanta, ya saye da sunan mahaifin shi sai ya riƙa ya yi karatu. Kaga kyautan ta dawo gida kenan. Kada ka bari mutuwa ta ɗauke ka ba kai wani aiki na alkhairi kai ma mahaifayyanka ba, saboda son haife ka su yi maka komai a rayuwa, kai kuma ta rage gare ka yanzu ka fara saka musu ko? To wannan littafin na Sunanu Ibn Majah ɗaya ne daga cikin manya-manyan littattafai na hadisi a gurin malaman sunna. Yana ɗaya daga cikin littattafan nan shida da ake mataki da kutubu sitta.
Sannan littafi ne mai amfani matuƙa. Sunanun Nasa'i shine na biyar a cikin shidan ko? Ibn Majah shine cikon na shida. Sahihul Bukhari shine na farko a cikinsu, shine asahu kutubil musannafa. Sa'annan Sahihu Muslim, sai Sunanu Abi Dawud, sai Aljami wanda ya shahara da Sunanu Tirmizi. Sa'annan na biyar Sunanun Nasa'i al-Mujtaba. Na shidansu wanda shine ɗan autansu Sunan Ibn Majah. Duk da yake wasu malamai sun ce bai cikin kutubu sitta, maimakon shi sun sa Al-Muwatta na Imamu Malik. Muwatta na Imamu Malik ya cancanci shiga cikinsu, to sai dai yana da ƙarancin hadisai. Dukkaninsu littattafai ne da suka tattara tarin hadisai masu yawa. Muwatta kuma ƙarami ne ga yawan hadisai, sai dai mawallafin shi ma malamin malaminsu ne, shine Imamu Daril Hijira, alimul Madina, wato Imamu Malik bin Anas. Don haka shi bai da buƙata a sahi cikin kutubu sita. Wasu malamai suka mai shi da Sunanu Darimi. Duk da haka dai waya aballahu, Allah bai yadda ba. Allah ya saya wannan littafin na Sunanu Ibn Majah, duniya ta haɗu a kai cewa shine dai shiddan waɗannan littattafan guda shida. Mawallafin shi shine Muhammad Abu Abdullahi Muhammad bin Yazid, wanda aka fi sani da Ibn Majah. Wanda mutumin garin Ƙazwin ne. Ƙazwin kuma wani yanki ne na ƙasar Iran ta yanzu, wanda a dace ake kira Khurasan. Kun ga ba Balarabe ba ne, amma Allah ya albarkace shi da rubuta wannan littafin. Addinin Musulunci ba addini ne na ƙabilanci ba ko? Da Balarabe, da Bature, da Bayarabe, da Inyamuri, da Bahaushe, da Swahili, da menene da menene, duka ɗaya ne a gurin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja, ya fi ku kima a gurin Allah, shine wanda ya fi ku tsoron Allah. To a nan abin lura shine Ibnu Majah mutumin Ƙazwin ne, kamar yadda Bukhari shi ma ai ba Balarabe ba ne, mutumin Bukhara ne. Bukhara kuma tana cikin wani yanki na tana cikin wani gari ne a cikin Uzbekistan, wanda duk dai tsoho Khurasan ne, wanda a shekarun baya-baya ta kasance cikin Rasha ko? Zaka shi ma Bukhari ba Balarabe ba ne. Muslim mutumin Naisabur ne, wadda a yau suke kira Nishapur, ita ma tana nan cikin Iran, kamar yadda Ƙazwin take cikin Iran. Abu Dawud mutumin Sijistan ne, wadda a jiya ake kira Sikistan, wadda ta yi zama sunanta Sistan, wanda a wancan lokacin wani yanki ne na ƙasar Iran Da yankin ƙasar Afghanistan, shine idan ka haɗa zai baka Sijistan, wanda dukkaninsu Khorasan ne. In ka ɗauki Tirmizi, mutumin garin Tirmiz ne. Tirmiz tana cikin Uzbekistan, don haka da Bukhari da Tirmizi 'yan ƙasa ɗaya ne. Shi yasa ma Tirmizi, kamar da shi da kanshi yake faɗi a gurere daban-daban, kamar yadda malamai suka tabbatar, ɗalibin Imamul Bukhari ne. Sa'an nan Imamun Nasa'i, mutumin garin Nasa. Nasa kuma gari ne a Turkmenistan, shi ma kun ga ba Balarabin ba ne, ɗan Turkmenistan ne, duk da cikin tsohuwar Khorasan. Sa'an Ibn Majah mutumin Qazwin, wadda tana daga cikin Iran ta yanzu. Gari ne mai ɗimbin tarihi, yana da abai na tarihi daban-daban waɗanda suka halarci garin, suka zo garin, za su gansu, suna nan har yanzu ba a rusa su ba. An haife shi hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekaru 209, kamar yadda shi da kanshi yake faɗi. Ya ce an haife ni hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 209. Kenan tsakanin shi da Imamul Bukhari akwai shekaru 13 zuwa 14 ko? Ga shekaru. Waɗanda suka ce an haihi Imamul Bukhari shekara ta 196, kaga sun nuna shekara 13 ko? Waɗanda suka ce 195, kaga sun tabbatar da shekaru 14 tsakanin shi da Imamul Bukhari. Ashe kun ga babu tsirayya mai yawa. Ya rayu rayuwa mai albarka, wanda yana daga cikin mawali, amma kuma wannan bai hana shi ya tashi ya nemi ilimi ba. Malamai sun tabbatar da ya zagaye ƙasashen musulunci daban-daban garin neman ilimi, kamar yadda sauran malamai ire-iren shi su ma suka aikata. Ya zagaya, ya shiga garin Makka, ya shiga garin Madina, ya shiga har su Egypt, ya shiga ƙasar Sham, ya shiga ƙasashe daban-daban, ya yi karatun ilimi a gurin manyan malumma daban-daban waɗanda jiya ake alfahari da su, ake bugun gaba da su. Daga cikin malaman shi waɗanda ya karatu ga hannunsu akwai sahibul musannaf Alhafiz Abubakar bin Abi Shaiba, wanda kusan wannan littafin na sunan ya karɓo 1/4 nashi, kwata na wannan littafin ya karɓo shi ne daga hannun malamin shi Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba. Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba ɗaya ne daga cikin manya-manyan gima-giman malaman sunna waɗanda in suna raye ba a wa Annabi ƙarya. Akwai sauran malamai daban-daban, ya yi karatu ga hannun sama ga malami 100, kamar yadda Ibn Hibban yake faɗi, ya ce ku daina wasa da wannan ilimin da kuka ga mun tara. Ya ce na yi karatu wajen malami ɗai-ɗai-ɗai har malami 2000, sa'an nan na rubuta muku wannan littafin nawa. Don haka ya je ƙasa-ƙasa ya durƙusa zauri sama ga zauri 2000, ya nemi ilimi, sa'an nan ya kawo shi ya dawwana ya miƙa maka, kai kuma kana wasa da abin da ke cikin. Cikin malaman shi akwai Imam Yazid bin Abdullahi al-Yamami, akwai al-Imam Ali bin Muhammad at-Tunafusi wanda hafizi ne, akwai Mus'ab bin Abdullahi az-Zubairi, akwai Suwaid bin Ma'bad, akwai Abdullahi bin Mu'awiya al-Jumahi, akwai Muhammad bin Rum Akwai Ibrahim bin al-Munzir al-Hazimi, ga sunan su Hisham bin Ammar, su Abu Mus'ab az-Zuhri, su Humaid bin Mas'ada da makamantansu. Malamai ne masu yawa. Sa'an nan da ya kai ya girma a cikin ilimi, malamai da dama sun duka su kuma sun karɓi ilimi a hannun shi. Daga cikin ɗaliban shi akwai al'imam Ali bin Sa'id bin Abdullahi al-Gaddani, akwai Imam Ibrahim bin Dinar al-Jurashi al-Hamdani, akwai Imam Ahmad bin Ibrahim al-Qazwini, akwai Imam Abul Hassan Ali bin Ibrahim bin Salama al-Qattan al-Qazwini, wanda hafizi ne, wanda wannan Abul Hassan Ali bin Ibrahim bin Salama, wannan nushar ta Sunan Ibn Majah wadda take hannunmu ma shi ya kwafe ta da hannun shi. Don haka wannan Sunan Ibn Majah da ke hannunmu kwafin shi ne wanda ya kwafo daga hannun Ibn Majah. In ka duba a ƙarƙashin hadisi na biyu, za ka ga ya sa kala abu haddasana Abu Abdullahi. To wannan Imam Abul Hassan ko Alhafiz Abul Hassan shi ke faɗi, ya ce haddasana Abu Abdullahi. Abu Abdullahi wane ne Abu Abdullahi? Yana nuhin Ibn Majah. Ibn Majah ya ba mu hadisi. Don haka littafin ma ba directly daga Ibn Majah ya zo ga hannunka ba, sai da ya bi ta hannun wannan ɗalibin nashi. Akwai al-Imam Abu Amr Ahmad bin Muhammad bin Hakim al-Madani al-Asbahani, akwai Ibn Sibawaihi, akwai Muhammad bin Isa al-Abhari, da dai sauran malamai waɗanda suka yi karatu ga hannun shi. Malamai da dama sun yi yabo ga wannan babban malamin. Babu wadataccen lokaci da za mu ambaci yabon maluma, to amma dai ya ishe ka ka san da cewa malami ba zai kai matsayin Ibn Majah ba face ya sha yabo da kalmomi masu kyau ga hannun manya-manyan malumma daban-daban. Daga cikinsu akwai Ibn Khallikan, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman tarihi da malaman rijal. Yana cewa game da Ibn Majah: kana imaman fil hadisi, arifan bi ulumihi wa jami'i ma ya ta'allaku bihi. Yace imami ne, shugaba ne, jagora ne, ƙuduwa ne, gimshiki ne a cikin ilimin hadisi, masani cikin ulum na hadisi, a shiga ciki, a nota, a tafi, a fita, a shiga, a fita, wanda cikin ulum babu ilimin da yawa ilimin hadisi. To masani ne, ya yi nuta, hafizi ne cikin ilimin hadisi. Abin da ya sani cikin ɗabaƙoƙi na marwaita hadisi ya fi abin da ya jahilta yawa. Sa'an nan masani ne ga dukkanin abin da ya rataye ga ilimin hadisi. Ibn Khallikan a littafin shi na Wafayatul A'yan, juz'i na 4, shafi na 279 yake faɗin haka. Haka ma Imamul Yafi'i yana cewa kana imaman fil hadisi ariman bi ulumihi wa jami'i ma ya ta'allaqu bihi. Ka kamar dai wancan maganan ko? Da dai sauran malamai waɗanda suka yi yabo gare shi, kamar Imam al-Khalili yana cewa thiqatun kabirun muttafaqun alaihi muhtajjun bihi lahu ma'arifa bil hadisi wa hibs Walahu musannafatun fi sunani wat tafsiri wat tarikh. Qala wa kana arifan bi hadha sha'an. Yace sika ne kabir, wanda yake babban, muttafaqun alaihi, wanda an yi ittifaki akan sikanci ne, muhtajjun bihi, wanda ake kafa hujja da shi. Lahu ma'arifatun bil hadisi, yana da sani ga ilimin hadisi. Sannan ga shi hafizi, yana da hifzi na hadisi. Sannan yana da littattafai da ya rubuta cikin harkar sunan da tafsiri da tarihi, domin malamin tafsiri ne ko malamin tarihi ne sananne. Ya ce wa kana arifan bi hadha sha'an, ya kasance masani ga wanga sha'ani. Yana nan cikin littafin Tahzibut Tahzib na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin Al-Asqalani a juz'i na 9, shafi na 231. Sannan yana cikin Siyar A'lamin Nubala na Al-Hafiz Zahabi a juz'i na 13, shafi na 279. Don haka malamai sun yabo ga Ibn Majah, babu shakka. Sa'an nan wannan malamin ya yi wafati ga magana mafi inganci, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 273, duk da yake an ce da 75, amma mafi ingancin magana hijira na da shekara 273. Yana ɗan shekaru 64 kenan a duniya ko? Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rai shi. Ashe bayan rasuwar Imamul Bukhari da ɗan lokaci kaɗan shi ma ya tafi. An fahimta? Ya rubuta wannan littafin nashi na sunan, wanda littafin daga farko bai samu karɓuwar da ya samu daga baya ba. Wani lokaci dama sai ka wuce sa'an nan abin da ka aikata ke samun karɓuwa ko? Lokaci ana cewa kutubul hamsa, sai aka da kutubu sitta ana samu watsa, aka da kutubu sitta ana sa Sunanu Darimi, daga baya aka dawo kutubu sitta ana sa littafin Sunanu Ibn Majah. Wasu na cewa Ibn Majah da ta'un, wasu kuma suna sa ha'un ko? Duka ba illa, daidai ne. Waɗanda suka ce Ibn Majah suka sa ha'un suna da magabata irin su Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani a littafin shi na Fathul Bari, abinda yake amfani shine Ibn Majah, ha'u yake amfani da ita. Sannan akwai malamai da dama waɗanda su ma suka yi irin haka, su Alhafiz Ibn Kasir a littafin shi na Albidaya wan Nihaya, shi ma Ibn Majah yake faɗi da ha'un. Sannan akwai Ibn Majah da ta'un, Ibn Hajar ya yi amfani da shi da ta'un a cikin littafin shi na Tahzibu Tahzib. An fahimta? Sa'annan an samu malamai ma dai da dama waɗanda su ma su yi amfani da harafin na ta'un a cikin littattafansu. Don haka duk wanda ka yi amfani da shi, laba'as, kana da magabata waɗanda suka gabaci ka, don haka babu illa. Wannan littafi na Sunan Ibn Majah littafi ne da yake ɗauke da hadisai ɗaiɗaiɗai har hadisai 4341. Kaga Muwatta Malik hadisan shi gaba ɗaya ba su wuce 600,000 ba. Kaga zai kai uku ɗin Muwatta Malik ko wajen yawa. To an kula da yawa ne wajen sa shi a cikin kutubu sitta. Wanda wasu malamai su yi suka sun ce da dama akwai hadisai da ifai da munkarai da maudu'ai a cikin Sunan Ibn Majah, wanda muka ce ba ƙarya akwai waɗannan hadisan ciki waɗanda babu su cikin Muwaɗɗa ko? Muwaɗɗa ba ka samun hadisi maudu'i ciki, ba ka samun hadisi munkari ciki. An fahimta? To amma kuma wannan bai kore Girma wannan littafin, domin akwai maudu'ai a cikin Sunan Tirmizi, kuma yana cikin Kutubu Sitta, akwai su a cikin Sunan Abi Dawud. An fahimta? Muna da misallansu da dama wanda ba sai mun kawo su ba. Don haka wannan bai korewa. Wannan ma yana cikin dalilan da ya sa na zaɓi littafin, saboda a ƙarƙashin hadisan shi da ifan da maudu'an za mu ƙaru da ulum na hadisi, sannan za mu ji mafaka ta wasu daga cikin masu niyyar ɓarna su ɗauki hadisi maudu'i ko hadisi da'ifin jiddan, hadisi munkari, su kafa hujja da shi. To za mu zaƙula hadisan mu yi bayani a kansu, mu tabbatar da cewa hadisai ne da'ifai, wanda wannan zai samu fahimci me ake kira hadisi maudu'i, me ake kira hadisi munkari, me ake kira hadisi menene da sauransu. Zai taimaka muna matuƙar gaske. To duka sukar da ake yi yana ƙunshe da hadisi 4,341. Hadisai 3,002 a cikin shi sun fito a cikin kutubul hamsa. Hadisai ne 3,000 da ƙwara biyu sun hito cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i. Don haka ya infiradi, ya samu tafarrudi ne ga hadisi 339. Ya samu tafarrudi ga hadisi nawa? 1339, waɗanda babu cikin sauran littattafan. Don shi ma aka yi littafin Zawa'idu Ibn Majah ko? Misbahu Zajaja fi Zawa'idi Ibn Majah na Imamul Busiri. Zawa'id hadisan da ya ƙara sama ga kutubu sita, kutubul khamsa, wanda daga cikin waɗannan hadisan 339 waɗanda ya yi tafarrudi da su, hadisi 428 cikinsu sahihai ne, hadisi 199 daga cikinsu hadisai ne waɗanda suke hasan. Wal hasanu kas sahihi fil ihtijaj, wajen kawo hujja hasanun da sahihun da ɗaya ne ko? Kaga in ka haɗa zai tashi hadisi 627 tsakanin hasanun da sahihi. Sa'annan hadisi 613 su hadisai da ifai da iful isnadi su ma. Hadisi yana iya zama da iful isnadi ko? Amma kuma ya zama sahihun in ya fito wani guri. So hadisi 613 isnadin su da ifi ne. Sa'annan hadisi 99, ɗari ba ɗai, su kuma hadisai ne waɗanda suke wahiya, munkara da kuma makzuba, hadisai mawdu'ai da hadisai munkarai da hadisai waɗanda suke wahiyatul isnad, hadisai mara kyau guda 99. Don haka mu kalla mu gani cikin abin da ya infiradi da shi ma wannan adadin bai sa a yi suka ga littafin ko? Musamman kusan rabin abin da ya infiradi da shi sahihi ne ko hasan, rabi ne suke matsayin da'ifi, kuma ko cikin rabin 99 na suke matsayin hadisi wanda yake mai muni, mai rauni, wanda ba a rasa samun su cikin Tirmizi, ba a rasa samun su cikin Abu Dawuda. Ina fatar an fahimci wannan.
Don haka dai wannan littafi ne wanda yake azimu sha'an, mai girman sha'ani. Don haka littafi ne mai matuƙar amfani. Sa'annan wajen tsarin babi da tafiyar da hadisai da rashin maimaita hadisai da zaƙulo hadisi duk inda ya kai mai amfani, bai da wari. Bai da wari wajen wannan fagen. Littafi ne wanda ya ƙulla da babi 500,000. Babi 500,000. Wuraren kitabi 39. Sa'an nan kowane babi yadda ake tsaro hadisan shi da yadda ya zo da tsarin shi, abu na wanda yake gwanin ban sha'awa, wanda malaman hadisi sun yaba kuma sun tabbatar da fiƙihun mai wannan littafin, cewa lalle ya san abin da yake yi. In ya ƙulla taken babi ya kawo hadisai ya zuba cikin babin, abin sai ka ce wahayi aka yi mishi. Malamai sun himmantu wajen yin aiki ga wannan littafin, duk da yake bai samu himmantuwa kamar yadda sauran littafan guda biyar suka samu ba, amma dai an samu waɗanda suka yi shuru, wasu kaɗan yi 'yan ta'aliki, wasu suka yi 'yan hashiya haka ga littafi wanda ba za su kasa 17 ba. Akwai waɗanda suka ɗauka kuma suka hidda zawa'id. Muna da kamar sharhin Misbahu Zajaja ala Sunan Ibn Majah na al-Imamu Suyuti, komi da ruwanka, Baharul Ulumi ko, wanda kusan ya yi rubutu cikin kowane fanni na ilimi. Wasu malamai suka ce Imamu Suyuti yana da littattafai ɗaya-ɗaya har littafi 600 waɗanda ya wallafa, wanda ya wallafa littattafai masu amfani da dama. Ɗan Afirka ne ko? Imamu Suyuti ɗan Afirka ne, an fahimta? Sa'annan ya wallafa littattafan nan masu amfani cikin ulum, kowane kusan ɓangare na ilimi. Ya ishe ka da ya yi tafiya ta neman ilimi har Indiya. To ya yi sharhi ga wannan littafin wanda ya sanya ma Misbahu Zajaja. Haka ma akwai Addibaj ala Sunan Ibn Majah. Akwai littafai irin su Kifayatul Haja fi Sharhi Ibn Majah, wanda hashiya ce ta Imamu Sindi ko? Akwai Raf'ul Ujaja, akwai Injahul Haja, akwai Miftahul Haja, akwai mata da u ilaihi haja ala Sunan Ibn Majah. Sannan akwai Misbahu Zajaja fi Zawaidi Ibn Majah. Sa'annan nan muna da Injazul Haja sharhu Sunan Ibn Majah. So yana da shuruh shi ma kanshi waɗanda malamai suka yi. So ga karatu wannan littafin za mu ɗauki tsari wanda malaman sunna suke a kan shi. Hadisai waɗanda malamai suka tabbatar da ingancinsu za mu tabbatar da ingancinsu bisa ga tafiya ta tsari na sunna. Hadisan da malaman sunna suka tafi akan ba ingantacci ba ne, za mu tafi akan ba ingantacci ba ne. Ba za mu zo da wani sabon tsari mubtadi, a ba za mu zo da shi ba. Mu masu biya ne, ba masu ƙirƙirwa ba ne. Wanda wannan tsarin Mun san da cewa malamai sun sa hadisi sai ya cika wasu sharuɗa ko? Sa'an nan yake kasancewa hadisi sahihi, sai ya cika sharuɗa. To waɗannan sharuɗan da suka ambata duka mun san su, za mu yi riƙo da su insha Allahu ta'ala. Fal awwalu muttasilul isnadi bi naqli adlin dabit al fuadi an mislihi min ghairi ma shuzuz aw illatin qadihatin fatu'zi. So waɗanga ƙa'idodin za mu ɗora su bisa ga ma'auni mu tafi a kansu. Dukkanin rijal na hadisi ana bincike a kansu in banda sahabbai. Su kan as-sahabatu kulluhum udulun. Malamai sun tabbatar da dukkanin sahabbai adilai ne. Don haka za mu yi aiki da hadisi wanda dukkanin sahabbai sun karwaito. Tun daga Abu Huraira wanda yake da ruwayar mafi yawan hadisai, har zuwa ga irin su Abu Sufyan bin Harbin waɗanda suke da hadisi ɗaya, irin su Zaid bin Thabit wanda shi ma yake da hadisi ɗaya da ya ruwaito. Ba ƙaranci ilimi ke sa haka ba, wasunsu sun samu gabata ne ga mutuwa tun lokacin da duka sahabbai ne ‘yan uwansu ko ina suka diba. To wa za ka karantar alhali ya yi karatu ga masdari inda ilimin ne yake maɓuɓɓugar ilimin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Kaga ba za ka ce ka karantar da su ba ko? Sai sadda tabi'ai suka yi yawa, wasu suka shigo musulunci, sa'an nan ne aka buƙatu ga karantar da mutane. Wasu garuruwa ma lokaci aka kafa su, lokacin khalifancin Muawiya ibn Abi Sufyan, sa'an nan ne aka kafa wani gari ma a cikin abin nan na Tunusiya, inda nan ne aka haifi mai risala, Alƙairawan, cikin Tunusiya ne. Uquba bin Nafi shi aka aiko da runduna ya shigo Afirka domin ya kawo musulunci. Ya zaɓi wani daji cikin Sahara ya kafa kam na soja inda adda zakuna da sauran namun jeji, inda yake da wuya matsoraci ba zai iya kai nan ba, duk da mafi girman zaki a duniya nan yake. Zaki wanda ya fi kowane zaki girma da tauri da tsanani a duniya cikin wannan dajin yake, nan ya aza kam na soja. So wannan kam na soja shi na ya rikide kuma wannan garin, yanzu yana cikin ƙasar Tunusiya, na aka haifi mai risala. So kaga garin ma sannan aka ƙirƙiro shi. Kaga irin waɗannan sahabbai da suka rayu suka kai irin wannan lokacin inda ana ƙirƙirar garuruwa, wannan lokacin akwai buƙatuwa ga karantar da mutane ko? Akwai irin su Baladul Walid wanda yana cikin Spain, wanda suke kira Valladolid. Duk ƙirƙirarrun garuruwa ne da baya-baya. So kun ga sannan ana da buƙata, za ka ga sahabi sai ya zauna ya ta karantar da mutane. Shi yasa su Abubakar, su Umar, su Usman da Ali ba su da hadisai da yawa, saboda ba su yi tsawon rayuwa ba. Irin su Anas bin Malik waɗanda suka yi tsawon rayuwa, su kuma suka ruwaici hadisai masu yawa, har aka wayi gari ana ganin sun fi su Abubakar yawan hadisai. So da yawan lokaci ma wasu hadisai ga su Abubakar su Ali nan suke amsu su, su kuma su je su karantar. Sai dai sahabi idan ya karɓo ga ɗan uwan shi sahabi, ba dole ne sai ya faɗi ya ce na karɓo ga ɗan uwana sahabi ba. Zai ce kawai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sahabai ba su ƙarya, ba su yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ma'asumai ne ga yi ma Annabi ƙarya. An fahimci wannan? Malaman sunna gaba ɗaya sun haɗu akan cewa ma'asumai ne ga yi ma Annabi ƙarya, ba su wa Annabi ƙarya. To a nan za ka tarar da cewa Wasu kuma daga cikin sahabban sun zaɓi ƙaramtawa, ƙallalawa ga yawan hadisai, ko ba su yawaita ruwaita hadisai. Abdullahi bin Mas'ud ya kai ga in zai karantar da hadisi sai idanun shi sun yi hawaye, sun yi jawur, jiyojin wuyan shi sun taso, jiyojin goshin shi sun taso, yana gudun kai ya faɗi wata kalma ya yi ma annabi ƙarya, ya faɗi abin da annabi bai faɗi ba cikin mantuwa ko cikin kuskure ma, wanda annabi ya ce rufi'a an ummatil khat wan nisyan wa mastukruhu alaihi, amma duk da haka bai son yayi kuskure. Mu kalla mu gani. Sannan akwai irin su Abu Huraira waɗanda Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ba wata ɗaukaka. Annabi ya ce musu cikin masallaci suna addu'o'i, sai ya zo bi su sahu sahu, ya ce kai me kake roƙo? Ya ce ɗana ne nake son Allah ya shirya mai. Annabi ya ce Allah ya shirya maka da ɗanka. Kai me kake roƙo? So nake Allah ya gafarta mini. Tuwa ne Allah ya gafarta maka. Annabi ya bi su ɗai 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 har sai da ya kai ga na ƙarshen su, shine Abu Huraira. Ya ce kai me kake roƙo? Ya ce ni roƙon da nake yi abin da duk na ji daga gare ka zan kada in manta shi. Annabi ya ce kwance mayafinka, ya kwance. Annabi ya kamfato wani abu cikin iska ya zuba ciki, ya ce naɗe, ya naɗe, ya ce a zaga ƙirjinka, ya azaga ƙirjin shi. Ya ce tun sannan ban koma mancewa da wani abu da ni jiya daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka kaga yana da yawan hadisai ta wannan fuskar. An fahimci wannan? Duk da yake adadin hadisan da aka rubuta mishi da yawa ma daga cikinsu da'ifai ne ma bai basu kai gare shi ba, an ƙirƙiro wasu ma an jingina mishi ne, bai kai ga wannan adadin ba, an ƙirƙiro ne an jingina mishi. In mun zo cikin karatu za mu yi ta ganin haka insha Allahu ta'ala. Sa'annan cikin tsarin karatunmu kowane hadisi za mu yi ƙoƙari mu faɗi darajar shi, in ma sahihi, in ma hasan, in ma da'ifi, ko cikin da'ifin ma in munkari ne ma za mu ambata, in maudu'i ne, menene dalilin da'ifancin shi ma za mu ambata, in munqati ne duka za mu ambata. Za mu faɗi da'ifanci kuma za mu faɗi dalilin da'ifanci. In wani ne daga cikin rijal bai da hibzi, ko kuma wani daga cikin rijal wanda bai da adala, wanda ba sika ba, duka dai duk za mu fito da shi mu faɗi. Don haka ba za mu raga wani isnadi ba insha Allahu ta'ala, sai mu bayani a kai kuma tare da takaitawa. Sa'an nan yana cikin tsarinmu ko wani hadisi gwargwadon abin da yake karantarwa za mu faɗe shi. Idan akwai wani hadisi a cikin wasu littattafai tun daga Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmizi, Nasa'i, har irin su Sunanu Darimi din, Sunanu Dara Qutni, Sunanul Kubra na Baihaqi, Sunanul Kubra na Nasa'i, irin su Al-Mustadrak ala Sahihaini, Sahihu Ibn Hibban, su Musnadul Bazzar, su Musnadu Abi Ya'la, su Musnadu Abi Dawud at-Tayalisi da makamantansu. Ga dai littattafai ne nan na sunna waɗanda suke masu faɗi. In akwai wani hadisi wanda ke buƙatar a janyo shi a yi jam'in shi da wani hadisi na wannan littafin, duka za mu yi ƙoƙari mu aikata domin mu fitar da hakam. Sa'annan za mu ambaci aqwal na malamai game da fiƙihu, wani lokaci game da ingancin hadisai, kamar zantutuka na su Ibnu Hajarin al-Asqalani a littattafan shi daban-daban, kamar littafin shi na Fathul Bari, kamar littafin shi na At-Talkhis. Ga dai mayan littattafai nan na littattafai na malamai irin su Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, irin su At-Tamhidu lima fil Muwatta da Al-Istizkar na Ibn Abdul Barri An-Namari Malikul Andalus da makamantansu. Duka inda ta kama za mu Kawo bayanai daga waɗannan malaman, irin littattafan su Majmu'atul Fatawa, Fatawil Kubra, su Minhajus Sunna da makamantansu. Ga littattafai na irin su Aunul Ma'bud na Shamsul Haq Azimu Abadi, irin su Tuhfatul Ahwazi na Safi'ur Rahman Al-Mubarak Furi, da littattafai dai ga sunan makamantansu na shuruhu da na fiqihu da makamantansu. So za mu ɗauki wannan maslaki mu yi tafiya a kan shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora cikin karatunmu. Muna roƙon Allah ya muna buɗe muna haske mu karantar da abin da yake daidai, kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya sa kada mu zamo fitila mu yada wasu mu ƙona kawunanmu. Insha Allahu ta'ala za mu fara karatunmu daga hadisi na farin idan da lokaci ko da hadisi biyu ne mu samu mu yi. Mala ya ce babu ittiba'i sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babu ittiba'i sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka kaddarta akwai mubtada wanda aka shafi, shine haza, sai zama babu, kaga mudafun ne, ittiba'i mudafun ilaihi ne ko? Sunnati shi ma mudafun ilaihi ne na biyu, rasuli shi ma mudafun ilaihi ne na uku, ismul jalala shine Allah shi ma mudafun ilaihi ne. Sai da babu ittiba'i haza, babu ittiba'i sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan babi ne na bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun san menene sunna ko? Sunna a gurin malaman hadisi shine duk abin da Annabi ya faɗi ko kuma ya aikata ko ya horo a aikata ko aka aikata gaban shi bai yi musu ba, ko aka siffanta shi da shi. Sahabi na cewa Annabi ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, Annabi ga launin fata shi, Annabi ga kyawun shi, Annabi ga menene nashi. Ya za a suranta siffar jikin Annabi ko a siffanta halin Annabi, a ce Annabi mutum ne mai karimci, Annabi mutum ne mai kyau mai alkhairi, Annabi mutum ne mai sauƙin hali, Annabi mutum ne mai kaza, Annabi mutum ne mai kaza. An gane irin waɗannan surantawa, dukkanin wannan ana kira ne sunna, kuma hadisi ne. An fahimci wannan? To nan babi ne na bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wajabcin biyar sunna, wanda babin asalin shi yana koma zuwa ga Alkur'ani ko? Amma za mu ji hadisin farko. Na sa alarama na nan ya tsima, sai mu ba shi ko aya guda ko biyu waɗanda suke bayani akan wajabcin biyar sunna, domin mu ji abin da malamai suke faɗi. Mala ya ce haddasana Abubakar ibn Abi Shaiba. Kwanga ya fara da malamin shi Alhafiz Abubakar bin Abi Shaiba ko? Abubakarin ba suna ba ne asalin shi ko? Sunan shi Abdullahi. An gane? Sunan shi Abdullahi bin Muhammad bin Abi Shaiba. Abi Shaiba ma ba suna ba ne. Suna Abu Shaiba Ibrahim bin Uthman. Don haka kenan sunan shi Abdullahi bin Muhammad bin Ibrahim bin Uthman Alwasiti Al-Kufi, wanda babban hafizi ne. Abu Zur'a Arrazi yana cewa ma ra'aitu ahfaza minhu, ban taba gani wanda ya fi shi haddace hadisai ba. Imam al-Khatib yana cewa kana mutqinan hafizan, yace sannafa tafsira wa ghairahu.
Ya rubuta littafin tafsiri da wasu littattafai dai ga sunan. Qala Ahmad saduqun, qala al-Ijli thiqatun, qala al-Hafiz wa kana hafizan lil hadis. Ibn Hibban ya ce kana hafizan mutqinan. Ga sunan dai malamai su yi magana akan Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba. To kusan kwata na wannan littafin, sama ga hadisi 500,000 ga hannun Ibn Abi Shayba Ibn Majah ya karɓo su. Don haka kalla ne za ka buɗe shafi baka ga an ci haddasana Abubakar ibn Abi Shayba ba. Abubakar ibn Abi Shayba. An gane? Ƙala shi kuma Abubakar ibn Abi Shayba ya ce sana sharikun, sharikun ya ba mu hadisi. Wannan sana wani shortcut ne na haddasana, an takaita ne, ai haddathana sharikun. Shi kuma ya ce Shariku bin Abdullahi Alqadi Alkufi thumma Naqai ya ba mu hadisi. Wannan Shariku bin Abdullahi Alqadi ya kasance mutum salihi ga addinin shi, amma wajen ruwaya shi yana da matsala gefen har da munzu wuliyal qada. To da an ka naɗa shi alƙalanci, sai zamanto ya himmantu ga al'amuran alƙalanci, sai hadisan shi ya samu matsala gare su. Shi yasa Yahya ibn Ma'in yake cewa siqatun saduqun illa annahu yughallitu. An gane? Yace wa iza khalafa, in ya samu saɓani, ya ce fa ghayruhu ahabbu ilaina minhu, wanda ba shi ba ya fi soyuwa gare mu bisa gare shi. To sai dai alhamdulillah, Imam Ahmad ya zo da hadisin ba da Shariku ɗin ba. Sa'an Imam Abdulrazak ya zo da shi a cikin Al-Musannaf ta wata hanya wadda tafi wannan inganci. An gane? Da za mu riƙi wannan isnadin shi kaɗai, to da Shariku ya ɓata lamari, domin hadisan Shariku da ifai ne. To amma ya zo ta wata hanya wanda wannan yasa hadisin duk da yake da'iful isnadi a nan, amma hadisi ne sahihul matni. Ko malamai irin wannan suna mai hukunci da hadisi sahihi, don haka hadisi ingantacce ne. An gane? Anil A'amash, shi kuma ya karbo daga A'amash Suleiman bin Mihran al-Asdi, Abu Muhammad al-Kufi, wanda hafizi ne, ginjigim ne, gindi magarya ne a cikin sunna. An gane? Ya ana magana ga karatun Ƙur'ani da karatun hadisi, wanda ya gama biyu, to babu kama A'amash. Malamai sun tabbatar da shi sika ne wanda ya kai sika. Ana Abi Saleh, shi kuma daga Abu Saleh As-Samman, sunan shi Zakwan, ana kira ne Abu Saleh As-Samman Az-Zayyat Al-Madani, wanda shi ma yana daga cikin mahi girman malaman sunna. Imam Ahmad na cewa siqatun min ajallin nasi wa awsaqihim. Ibn Ma'in da Abu Hatim Ar-Razi duka sun tabbatar da cewa sun wasaka shi, sun tabbatar da cewa siƙa ne. An gane? Wanda yana daga cikin manya-manyan ɗaliban Abu Huraira. An Abi Huraira, shi kuma ya karɓo daga Abu Huraira, wanda Abu Huraira sahabi annabi ne ko? Alhafiz Ibn Hajirin Al-Askalani yana faɗi cewa Abu Huraira ad-Dausi, ya ce as-sahabi jalil, ya ce hafizus sahaba, shine hafiz na sahabbai. An yi saɓani cikin sunan shi, wasu su ce Abdurrahman a sunan shi, Abdurrahman bin Sakhar, wasu ce Abdurrahman bin Ganmin. An dai ambaci zance ɗaiɗai har zance 19 game da sunan shi. So amma mafi inganci shine Abdurrahman bin Sakhr, shine sunan Abu Huraira. An fahimci wannan? Wasu ma sun ce sunan shi Amr bin Amir, wasu daga cikin malamai, amma dai sunan shi mafi inganci Abdurrahman bin Sakhr. Abu Huraira shi kuma ya karɓo daga wa? Daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma amartukum bihi fakhuzuhu, abinda duk na hore ku da shi ku yi riƙo da shi. Wa ma nahaitukum anhu fantahu, abinda kuma duk na hane ku da shi to fantahu, ku hannu da shi. Wannan ai ya daidai da lafazin Qur'ani ko? Allah madaukakin sarki na cewa wa ma atakumur rasulu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma atakumur rasulu, duk abinda manzon Allah ya zo muku da shi to fakhuzuhu, ku yi riko da shi. Wa ma nahakum anhu, haka ma duk abinda manzon Allah ya hane ku da shi fantahu, to ku hannu da shi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin damƙa ne, mai tsananin uquba ne. To anan kaga ya daidai da ma amartukum bihi, abinda duk na hore ku da shi fa khuzuhu, ku riƙe shi. Wa ma nahaitukum anhu, haka ma duk abinda na hane ku da shi fantahu, ku hannu. Don haka in kana son ka zauna a duniya ka ƙare da duniya lahiya, to duk abinda annabi ya ce ka aikata je ka aikata, abinda annabi ya hana ka kuma hannu. Da ka yi haka ka ƙare da zaman duniya. Sannan musulunci farawar shi zuwa ƙarewar shi duk ya ƙare nan. Idan annabi ya ce yi kaza je ka yi, idan ya ce ka bari ka daina. Kada ka zamo cikin waɗanda za su zo annabi ya ce a aikata abu su ce ba za su aikata ba ko? Ko kuma annabi ya ce a aikata abu su tsaya suna wani tunani. Kowane irin al'amari ne, in dai annabi ya ce a yi a yi. Har ma Allah maɗaukakin sarki yake cewa ba abin da ke yiwa bane ga mumini namiji. Ma kana lil mu'minin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana lil mu'minin, ba abin da ke yiwa bane ga mumini. Muminin na kira ne, sannan ma waccan nafiya ce. Ma kana lil mu'minin, annakiratu fi siyakin nafi ta ummu, cewa ko Abubakar As-Siddiq al-Akbar bai isa ba, idan dai manzon Allah ya yi horo to dole sai ya bi. Wa ma kana lil mu'minin, ba abin da ke yiwa bane ga kowane irin mumini, wala mu'minati, haka ma ga kowace irin mumina, in dai ta karɓa sunanta na mumina, shi ma ya karɓa sunan shi na mumini. Idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah ya hukunta al'amari, manzon Allah ya hukunta al'amari, aka samu al'amari ya zo daga Allah ko ya zo daga manzon Allah, ga horo ya zo daga gare su, an yakuna lahumul khiyara, zaɓi ya kasance gare su. Ka tsaya a ce maka Allah ya ce, ka tsaya kana tunanin kai zaɓi. To da kaga haka, to alama na nuna maka fa har yanzu imanin kana da matsala, har yanzu baka kai sunan mumini ba. Mumini da an ce mai Allah ya ce zai aikata, da an ce mai manzon Allah ya ce zai aikata. Imamu Ahmad ke karatu hadisi, manzon Allah ya ba da dirhami ɗaya mai aski, yana kawo ga wannan hadisi ya ce malam dakata ka dakata, ya ba da dirhami sai da aka mai aski ya kwaikwayo da wannan sunnar, sannan ya ci gaba. So wannan yana karantar da mu irin yadda bin sunna yake.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم الفائزون.
To kaji cikin dai takaitaccen lokacin da muke da shi, Allah mana karanta muna zance Allah maɗaukakin sarki cewa zancen mumini idan an kire shi zuwa ga Allah, haka ma an kire shi zuwa ga manzon Allah, an ce mai ƙala Allah ko kuma ƙala Rasulullah, liyahkuma bainahum, domin su yi hukunci tsakaninsu. Al'amari ya faru, an ce mai ga yadda annabi ya yanke hukunci. To zancen mumini na ƙwarai shi na ya ce mi sami'na wa atana, ya ce sami'na mun ji, wa atana mun yi da'a. Kada ya kama a'a to in ka ce kaza to shi kaza fa, a'a ba al'ada ce ta mumini ba. Idan muka zo wani sati insha Allahu ta'ala za mu fasa kitabu ittiba'i sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ji yadda ake karantar da mu mu bi sunnar annabi. Kuma duk wanda ya zo maka da faɗa da sunnar annabi, ka rufe kunnen ka, ka ce mishi ban ji ba ko ban yin da'a, ka kama hanya kai ta tafiya. Babu hanyar tsira in ba sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma da mun yi riƙo da sunna ga baki da mun shirya. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah madaukakin sarki ya taimaki sunnar annabi. Allah ya rayar da mu sa'an nan ya kashe mu akan sunnar annabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.